Idan yayi aiki, to manzo Allah yakan bar aikin a wani lokaci dan kar Allah ya sanya wa al'umma sai ce na farlanta muku. Kaga wannan tausayin mu yake yi. Domin manzo Allah zai iya yin kowanne irin aiki, ba wani aiki da zai wahalar da manzo Allah, ba wani aiki da manzo Allah zai yi aikin ya zama a gurinsa ya cutar da shi ko ya damar da shi ko ya sa manzo Allah ya ji ba zai iya yin wannan aikin ba. Amma mu muna yin aikin da in muka ɗauko shi da gobe sai mu ji ba za mu iya yin sa mu kasa shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yana daga mafificin ayyukan da Allah yake so gabawa shine aikin da za a dawwama ana yin sa koda kaɗan ne. Koda kaɗan ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kaucewa duk abin da zai zama an farlanta mana mu kasa yin sa. Mu kalli kamar sallar tarawih ko? Kaga manzo Allah ya fito ya tarawih sau biyu. Ye na farko, ye na biyu, suka ce har na uku ba manzo Allah ya fito. Ran na huɗu kawai sai manzo Allah ya shigo, yana shigowa masallaci sai tarar da masallaci an cika. Masallaci ya cika cikakkwari. Manzo Allah an cika kai, manzo Allah sai ya ki fitowa. Da ya ki fitowa wa shi gari ma ya ki fitowa. Sai da aka yi kwana biyu ko uku manzo Allah ya fito, mutane sun yi sarara an haƙura, sai suka ce ya Rasulullahi mun ta zaman jiran ka ka fito mu yi sallah, amma baka fito ba ya Rasulullahi. Sai ya ce abin da ya hana na fitowa tsoro nake ji kar in fito in ci gaba da yi da ku, Allah ya ji daɗin ya gan ku ko ne ina yi ce to na farlanta muku. To ya ce to dan kar a farlanta muku shi yasa nake fitowa. Kuma wannan zai nuna maka kenan wato sauƙin da manzon Allah yake neman mana. Ba a fara yin ta ba sai zamanin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya fito masallaci ya ga mutane daban-daban suna sallolinsu, sai manzon Allah ya ce da za ku so da na ba ku liman guda ɗaya jagorance ku wannan sallar. Suka ce a haɗa mana shi ko a ba mu shi, shine manzo Allah ya haɗa ya ba su Ubay ibn Ka'ab, wa Sayyidina Umar afwan, sai Sayyidina Umar ya ba su Ubay ibn Ka'ab, sai Ubay ya zama shi ya dinga jan wannan sallar aka ci gaba da yin ta. Manzo Allah yakan bar aiki ba dan baya so ba sai dan kar a farlanta ko? Ai muna faɗi wata rana manzo Allah yana cikin masallaci yana huɗuba. Masallaci ya cika, an yi cikakkwari, manzo Allah yana huɗuba. To a cikin huɗubar lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin huɗubar, to a ciki sai manzo Allah yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, qad farada alaikumul Hajj, lalle an farlanta muku aikin hajji, fa hajju, ku je ku yi aikin haji. Lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan, kawai sai wani mutum ya miƙe gaban manzon Allah. Yana miƙewa sai ya ce manzon Allah, a kullu amin ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, wannan haji duk shekara za mu je mu yi ta? Manzon Allah yi shiru ya kau da kai bai amsa ba. Ya sake cewa a kullu amin ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, duk shekara za mu zo mu dinga yin wannan aikin hajin? Sai da ya faɗa sau uku, yana faɗe sau uku. To a na ukun da ya faɗa manzo Allah bai amsa ba, sai can da aka gama sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ka san me ya saka ban amsa maka ba? Ya ce a'a. Sai ya ce wallahi da na amsa muku, law qultu na'am, da na ce maka na'am, la wajabta, da a wannan lokacin ta wajaba, walla mastadatun ko ba za ku iya yi ba. Yanzu aka zo aka ce aikin hajji duk shekara farilla ce akan kowa, Alhaji an jefa mutane cikin masifa. Astaghfirullah wa atubu ilai. Da ba za a iya ba. To yanzu ma da kaka ko? Yanzu ma hajjin nawa? A fa an rage, an rage, shine take kusan miliyan 8 yanzu ko? Miliyan 6, miliyan 7 da dubu kusan 690 da wani abu. Haka fa yanzu. To a ce kuma duk shekara? To sai ya ce manzo Allah sai ya ce da na ce law qultu na'am. Da lokacin da kake tsaka da tambaya ta na ce da kai dinga cewa a kullu amin ya Rasulullahi, kawai na ce na'am, to da Allah Jibrilu zai turo, yana turo Jibrilu ce ya Rasulullahi ka ga kuwa na ce hajji duk shekara wajibi ce. Ai zai dai a shiga wuta wallahi. Ko to da ba za a iya zuwa ba. To yanzu ma ai ba iya zuwan ake sosai ba ko? To kaji majabaki ya ce abu yana ta so ya je abin ya kaga. To Allah ka bani yadda saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To rukusan manzon Allah daɗi ne da ita. Kar ka sake ka kulle kanka kawai ka dinga matsa kanka a cikin addini.
Ba a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa halakal mutanatti'una. Manzo Allah sai da ya faɗa sau uku yana halakal mutanatti'una, halakal mutanatti'una, halakal mutanatti'una. Sai sahabbai suka ce, Rasulullahi, wai su waye suka halakan nan mutanatti'una? Sai manzo Allah ya ce masu tsanantawa a gurbin da ba na tsanantawa ba. Haka manzo Allah ya ce almutanatti'una sune almutashaddiduna, wanda suke tsanantawa a cikin addini ba a gurbin da ya kamata a tsananta ba. Kawai mutum ya zo ɗora wa kansa wani abu mai nauyi, kuma in ya ɗora shi fa ɗorawar da yi ba ku isa ku rinjayar da Allah ba, sai dai rinjayar da ku, ba ku isa ba. Sannan kuma wannan abin da ka ɗora kanka in baka yi sa'a ba, daga ƙarshe duk yadda kake so daina yin sa za ka yi. A haka aka yi da Abdullahi bin Amr, Allah ya kare yadda gare shi. Ya zo gurin manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, ni fa zan iya yin azumi kullum. Manzo Allah ya ce ba za ka bai yawa. Manzo Allah ya ce masa, na rage maka daga kullum, ka zo ka dinga yin kwana 3 a cikin wata. Sai ce wallahi Rasulullah ba zan iya, min kaɗan. Inni ajidul quwwa, ina da ƙarfi da lafiyar da zan yi sama da uku, uku yi min kaɗan a wata. Isa ke cewa Rasulullahi a ƙara min. Manzo Allah ya dinga yi mar ya dinga har sai da izo gurbin da manzo Allah ya ce masa to ba wani azumi da za ka yi mafi alheri sama da azumin Annabi Dawuda. Azumin Annabi Dawud shine azumi mafi alkhairi. Ya sumu yauman wa yafdir yauman. Ya azumi yau gobe ya huta. Ice sai na karɓa, amma a lokacin fa shi in ji shi ice shi fa ba haka yaso ba, shi ne ya kawai a bashi kullun ya ta azumi. Ya ta azumi. Ice sai da girma ya kama shekaru suka zo sai ji ya kasa yin wannan azumin. Sai ce ina jin nauyi da kunya, manzon Allah ya fati na karɓa azumi da gun manzon Allah kuma in kasa, kuma ina ji a raina ina ma na karɓi sauƙin da manzon Allah ya bani. To wani lokaci ba yanayi ake kallo na yau da gobe, rayuwar ake kallo ko? Saboda akwai yau akwai gobe, kuma yana iya canzawa. In ana tunanin za a iya yi kuma sai kaga an kasa yin wannan abin. Ko ma dai duka dai ka ajiye, Allah ne ya ce bai dora kuwa kai ba, yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah sauƙi yake nema akan ku ba dole ba. Allah baya son abin da zai wahalar da al'umma. Shi yasa sai ya ce mata la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rai sai abin da za ta iya yi. To wallahi Allah da ya ba mu manzan Allah sai kuma ya ba mu sauƙi a cikin zamanmu da manzan Allah. Sai ya sa mana manzan Allah kuma ya sanya mana sauƙi cewar mu karɓi sauƙi da rangwamin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Misali kamar wannan abin da muka faɗa na tarawih, kamar aswaki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai ice da ba dan kan tsananta wa al'umma ta ba da na umarce su dinga yin aswaki duk lokacin da za a yi sallah. Duk sallah ice da na matsa to da duk sallah kuwa sai ya dinga aswaki. In dai zaka yi alwala zaka yi sallah sai kai aswaki. Haka manzo Allah ya ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwak ma kulli wudu'in. Ba dan kan tsananta muku ba da na sa kun dinga yin aswaki a lokacin da za ku yi kowace alwala. Kaga yanzu aka ce an wajabta sai an tsananta an aswaki, ai da an shiga wani yanayi ko? Yanzu ma mutane an daina aswakin ko? Kai na a sharaban daga mutum da aswaki. Da ne dai ake wannan ka kowa da katon sandansa ko ijansa a baki ana ta gurza ko. Ya, amma kuma sunna ce mai kyau. Sunna ce mai kyau. Imamu Suyuti ya kawo abubuwa kusan guda 13, 33 na falalai yin aswaki. Falalai yin aswaki. Kuma ya ishe ka ka gane ma ai alfarmar aswaki, manzo Allah ya yi wafati da aswaki a bakinsa. Tunda manzo Allah yana gurin sai da Aisha, sai sayyidina Abdullahi ya shigo, yana shigowa sai manzo Allah ya kura masa ido. Sai da Aisha ta ce ya Rasulullahi ko kana so ne? Sai manzo Allah ya nuni da kansa yana so. Sai ta ce na karɓa aswakin na ɓalla guda biyu, na sa a baki na tattauna, na sa ya laushi, na sa a bakin manzon Allah. Ai yana cin abin da sai da Aisha ta ce ta goda Allah, manzon Allah yi wa fati yawunta da yawun bakin manzon Allah ya haɗu. Na taɓa karanta wasu abubuwa guda bakwai ko? Da sai da Aisha ta ce wannan abin guda bakwai ba wacce Allah yi wa in ba ni ba. To a ciki har akwai me? Har akwai abin da ya shafi aswaki da yi.
To yanzu misali manzo Allah ai sauƙi ne ya ce a bari, kamar rukusa ta sauƙin tafiya. In za ka yi tafiya, duk sallah mai raka'a huɗu ka da ita kai raka'a nawa?
Biyu.
Ka da kai raka'a biyu. Sauƙi ne manzo Allah ya ba mu.
Sallallahu.
Kamar yin azumi ga matafi, matafi an ce an rangwanta, ba sai me ba, ba sai azumi ba, sauƙi ne. Duka wannan yuridullahu bikumul yusra ne wala yuridu bikumul usra. Allah yana neman ku da sauƙi ne, baya nema a gurin ku da matsantawa. Kawai abin da Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum. Kawai duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah gwargwadon yadda za ka yi. Kawai ka ji tsoron Allah gwargwado, shi kenan ka gama. To Allah ka ba mu tsoron ka.
Amin.
Amma dai lalle mu sani Allah da ya ba mu manzon Allah ya ba mu komai. Kuma da ya sa mu cikin al'ummar manzon Allah ya tattare mana komai. Shi yasa duk wani alheri da ni'ima sai Allah ya haɗa ya ba mu baki ɗaya. Kuma da ya ba mu alkhairin, ya ba mu ni'imar, kuma ya ba mu rangwamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al'ummatan bayan suka yi wa Allah laifi, Allah cewa yake ku kashe kanku ko in kun yi kaza hukuncin ku kaza ne. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya wa mutanen wa Annabi Musa, lokacin da mutanen Annabi Musa ya tafi munajati gani da Allah, da Musa Samiri ya zo wanda ya haɗa musu gunki na ɗan maraƙi suke bautawa, da ya zo ya same su, ai sun yi wanda duk suka yi bauta Allah cewa su kashe kansu. An ce su ne Musa guda biyu, Musan Fir'auna ya tashi annabi, Musan mala'ika shi kuma ya tashi kafiri. Shi Musa Samiri, malamai sun ce mahaifiyarsa ce da ta haife shi, da ta haife shi a jeji, sai tana tafiya ta haife shi kuma sai ta mutu. Sai mala'ika Jibril ya ce, Ubangiji ya ce masa je ka guri kaza akwai kaza, wani wane ya an haihu yana nan yaro a kwance, sai je ɗauke shi, yake zuwa yana ba shi nono yana rainansa. Mala'ika yana zuwa yana rainansa yana ba shi har ya girma. To sai ya fahimci wata rana inda kafar dokin mala'ikan ta taka ruwa ya taɓa, yana taɓawa kawai sai ya ga gurin ya fara motsi. Da ya fara motsi sai kawai ya haɗa ya ɗauki ƙasar bayan ya girma ya ajiye ta guri guda. Yana fitowa cikin mutanen Annabi Musa sai ga Annabi Musa ya tafi munajati gurin Allah. Sai kawai sai tambaye su me suke, suka ce annabinsu ne ya tafi karɓo saƙo gun Allah. Kawai yana dawa sai ya haɗa musu ɗan maraƙi, yana haɗa musu ɗan maraƙi na wannan ƙasar. Kawai sai ɗan maraƙin ya zo yana kuka da baki, yana kaɗa kai yana kuka. Sai ya ce musu ku daina bautar abin da ba ku gan shi ba ko labarinsa za a ba ku, ku zo ga abin da za ku bauta wa nan gurin. Suka yi mamaki, ya ɗan maraƙi zai zama ya yi magana ba za a ce shi ne abin bauta ba. Kawai suka ɗauke shi abin bauta. Annabi Musa yana dawowa, shi ne fushi ya kama shi, ya riƙe gemun Annabi Haruna ko ya ja ya fuska har sai da ya dinga cewa ya bayyana menene la ta'khudh bi lihiyati ko wala bi ra'si. Kai ya kake riƙe min kai daga saboda fuskar da i masa. Shine sai da suka yi wannan, shine Allah madaukakin sarki ya sharɗantar da tubansu. Shine Allah ya ce iz qala Musa liqaumi ko ya ce liqaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla wa tubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Allah ya ce musu to waɗannan wanda suka yi wannan abin in suna so in yafe musu sai dai su kashe kansu. Ma'ana kowa ya ɗau makami ya burma wa kansa da kansa. Duk wanda ya bauta wa ɗan maraƙin nan, kowa ya bauta mar to ya kashe kansa kawai. Shine hukuncin da Allah ya musu. Kowa ya ɗau wuƙa kawai ya yanka kansa da kansa ya mutu. Sai suka ce Annabi Musa abun yi musu nauyi, a neman musu sauƙi gurin Allah. To shine malamai suka ce Annabi Musa da ya neman musu sauƙi, sai Allah ya ce to kowa ya kashe kowa. Ma'ana kawai ku yi faɗa tsakanin kashe kanku. To nan ma sai suka sake neman sauƙi, to shine sai aka yi musu sauƙin rufe ido. Ana su sa wani abu da za su rufe idanunsu, in sun rufe su zo su yaƙi kansu da kansu, kowa ya saru kowa. Suka kashe kansu gaba ɗayansu sai da suka mutu. Saboda me? Saboda bautar ɗan maraƙi da suka yi. Amma kuma waɗanda fa ba su yi bautar ba suna zaune, su da suke bin Annabi Musa. Kuma su ɗin ne ragowa sai suka ce Annabi Musa wa qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Kaji waɗancan fa bayan sun mutu su kuma ragowa suka ce Kai Musa, mun gaji da zuwa gun Allah nan da kake, ya kamata ka kawai ka gaya mana Allah nan ya fito mu gan shi a ganmu. Ya za ka yi ta ce mana da bukunsa kake, kawai inda gaske ne ya fito mu gan shi ya ganmu. Haka suka faɗa. Eh, sai an yi harkar ido da ido ba ya gansu su gan shi. Shine suka ce mallan numina laka ta nara Allah jaratan fa akhazatuhum sa'iqatu. Allah madaukakin sarki kawai sai ya saukar musu da tsawa, saboda Allah ya ji haushi ko ba ya ji haushi ya fushi mana, tunda sun ce ba za su yi imani da sai sun gan shi. Kawai Allah ya daka musu tsawa, ana sakan musu wannan tsawar, dukkanin suka faɗi suka mutu. To mahallin shahid shine me? Mu yanzu a zamanin da muke ciki, duk abin da wata al'umma ta yi Allah ya halakar da ita, har yanzu ana yin sa. Amma yi wanda ya wuce wannan. Duk wata al'umma da ta yi wani abu guda ɗaya Allah ya halakar da ita, to nan duk al'ummar nan da take rayuwa yanzu ta yi sama da wannan, kuma tana zaune me? Tana kuma zaune lafiya. Ai kai ka san wannan afuwar Allah ce ta Annabi Muhammad ce. Haka Allah madaukakin sarki ya ce, ma kana Allahu la yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ya ce, kamar yadda malamai suka ce, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ne wata rana ya zauna, sai a ga damuwa a fuskan manzo Allah. Jibril ya zo gurin manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, Allah ya ce in gaishe ka, damuwar me take damun ka? Sai ya ce kawai ina tuna al'umma ta karsi wani abu irin abin da al'ummatan baya suka yi, Allah kai fushi da su ka halakar da su, kar ni ma mutane na su yi wannan abin ka halakar da su. Sai Allah ya ce, ya Rasulullah, in dai kana tsakanin su ai ba faɗa ni tsakanin ni da su, in dai kana nan ga ka tsakanin su to ba faɗa ni da su, ko me suka yi in dai in na kalle ka ya Rasulullah to yan yafe musu. Wannan alfarman manzon Allah ce, sai in yafe musu in kana tsakanin su. Bayan da manzon Allah ya godiya sai ya ce, to a Jibrilu, to kuma na mutu ya za a yi fa ne wa fati, tunda dai ina tsakanin su ne ba za a yi azaba ba, to ne wa fati fa? Sai Allah ya ce, to ma kana Allah la yu'azibuhum anta bi ma kana Allah mu'azibahum wa hum yastaghfirun. To kace su ta istighfari ne, sun yi istighfari ko me suka yi ma in yafe musu. Sai sa malamai suka ce wai idan mutum yayi laifi, yayi istighfari, ya tuba, Allah ya yafe, ya sake ya tuba, Allah ya yafe, yana sake ya tuban nan kawai sai mala'iku sai su rufe istighfarin nasa, ba zai je ma gun rabu ba, balle ma a ce an yafe, saboda suna ganin ya za a yi ta yi kuma ana yafiya. Sai Ubangiji ce musu, me kuke rufewa? Sai su, ya Ubangiji, wane ne kaza ya kaza ya kuma ya sake, yanzu ma shi ya sake yi istighfari. Sai Ubangiji ya ce, to yanzu wannan bai nuna muku ya yadda ba shi da wani abin bauta bayan ni, bai nuna muku ni ne ubangijinsa, ni zan yafe masa ba? To ku shaida kafin ya zo ma na gafarta masa. Kafin ma ya ƙara san ku shaida an gafarta masa. Shi yasa istighfari sirrinsa ya isa ko? Kawai Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna. Amma dai abin da ake so in an tuban kar a kuma koma irin wannan laifi. Lalle dan adam bai sai rayu bai saba wa Allah ba, bai isa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, Allah yana cewa a hadisul qudsi, wallahi da za ku zauna ku rayu ba kwa yin laifi kuna istighfari tuba gurina, Allah ya ce sai in halakar da ku duka, sai in kawo wanda za su yi laifin su tuba. Ka kamar me Allah yana so a me a tuba ko? Yana so in kai laifin ka tuba, ya ce da in halakar da ku in kawo masu tuba wanda za su zauna ba su da aiki su sai me, sai neman gafarar Allah. To duk sanda ɗan adam yayi laifi kar i karli girman laifinsa, kawai abin da ake so a tubar wa Allah kuma a maida wannan laifin lokacin da aka yi laifi a ba Allah. Haka Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan ko ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Allah ya ce duk wanda ya tuba ya yi laifi ya yi istighfari ya yi aiki na gari, Allah ya ce to zan canza masa duk aikinsa mummuna in mai da shi kyakkyawa. Kaga riba bi kenan. Da an dan more mummunan dan laifin shi ma an moras, kuma gashi ya daɗa dawa an me an kuma mai da shi lada. Haka ya ce yubaddilillahu sayyi'atin mi sai in canza mummunar ta dawo kyakkyawa, ta dawo kyakkyawa.
hasana,
Amma dai almuhim shi ɗan adam duk lokacin da yake saba wa Allah daga ƙarami To yana daina ganin girmansa ne har ya sama. Shi yasa ake so a kauce wa saban Allah. Amma ɗan adam bai sai rayu bai saba wa Allah ba. Kadda ya ayi a koma haka manzon Allah ya ce. At-ta'ibu min az-zambi wa huwa muqimun alaihi kal mustahzi bi rabbih. Wanda duk zai tubar wa Allah yayi zunubi yayi istighfari kuma gobe ya sake koma, to kamar ya raina Allah ne. Shi kuma duk wanda yawa Allah istihza'i, Allah ya fada Allahu yastahzu bihim wa yamidduhum fi dughyanihim ya'mahun. Duk wanda ya Allah ya tayi sai ya turmuza shi a cikin wutar Allah ya tsare.
Amin.
To almuhim shine duk wanda zai bautawa Allah to ya bautawa Allah wato gwargwadon yadda zai yi. Kar ya ɗauki aiki mai nauyi ko a ɗaukan masa aiki mai nauyi ko ya ɗora wa kansa aiki mai nauyi ko kuma ya kasa ɗaukan sauƙi da rangwamin da Allah ya bayar. Lallai akwai malaman da suka tafi da wasu mazahib cewar tafiya in za ka yi ta inda ake raka'a biyu za ka yi raka'a huɗu baka da matsala. Tunda akwai sabon da ba sa ma ƙasarin ai. Su ba sa ƙasaru. Inda za a yi biyun hudunsu suke yi, yadda take nan haka suke yin me, haka suke yin kayansu. Su ba sa ɗaukan wannan, suna ji a jikinsu muna da lafiya da ƙwari da ƙarfi da za mu iya yin haka. Amma duk lafiya da ƙwari da ƙarfi tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to kai ma kai lada za ka samu ko har gwanda ya zama kai ƙoƙarin tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yin kasurun inda za a yi raka'a huɗu, mutum ya raka'a biyu inda zai biyu, inda za a yi biyu kuma a yi biyu, domin ba a yin ƙasar ƙasa da raka'a uku, ba a yi wa magariba, ba a yi wa ce asubahi. Amma duk masu wannan hurudin ruba'iyar duk kowanne za a yi mata. Na'am.
وعنها رضي الله عنها قالت.
An karɓo daga sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta ce:
نهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عن الوصال رحمة لهم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani wa al'umma gaburan ɗore. Satin da ya wuce ne magana akan ɗore ko?
نعم.
Na faɗi mai ɗoran sabon manzon Allah. Da ko mu ya muke namu ɗore. Ka ce ɗoran sahabbai, ɗoran da manzon Allah ya ce ya yi hani shine sabuzarce ko? Shine muka ce sahabi zai yi sahur, in yi sahur lokacin shan ruwa ya yi, ya ƙi shan ruwa, ya ɗore da azuminsa kawai sai ya je wata asubahin. Shine me? Shine Wisal, ɗore. Azumin awa 20 da nawa? Azumin awa 24 shi ake cewa ɗore. To amma kuma akwai waɗanda daga sahabban ma ba haka suke ba fa, suna wuce awa 24 ma ɗoran ma. Mutum sai ya tafi kwana 2 ya ƙi ci ya ƙi sha, sunansa yana me? Yana azumi. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya yi hani. Ko manzon Allah ya yi haka saboda rahamatun, saboda rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ga al'umma. Shi yasa aka ce da ɗore da kuma azumin nafila, wai azumi ana tafiya, dukkaninsa manzon Allah baya yi kuma ya hana. Ana ba da misali da hadisin manzon Allah da tafiyar manzon Allah ta kama shi da sahabbai. Suna cikin tafiya, manzo Allah ya samu guri ya zauna yana hutawa, sai manzo Allah ya ga wasu sahabbai an cika a wani guri ana tsitsi. Manzo Allah da ya dinga jin zantuka na tayi sai ya ce menene? Sai aka ce ya Rasulullahi, wane ne ya ɗauko azumi yake azumi? Wannan azumin da ya ɗauko yake a wannan tafiyar shine abin ya wahalar da shi, yanzu ya faɗi yake ta bige-bige, kuma an yi an yi sha ruwa, ya ce shi ba zai sha ba sai ya kai a haka. Gaga wannan ai tsabar abin nan ko Allah ya ƙara yadda haka ne, sai yana ta bubbuga yana bubbuga, shi dai sai ya kai.
Allah.
To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso, yana tasowa manzo Allah ya sa aka tashe shi, ana tashin sa manzo Allah ya ɗibo, ya sa aka ɗibo ruwa, ya ce ku bashi ya sha a gabana. Sai da ya sha ya karya me, ya sauke azumin, ba ma karya ba kawai ya sauke, tunda daman ai azumin babu shi din ko, ya sauke. To shine a nan gurin shine sahabbai da yawa suka dinga mamakin cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karya wani azumi ko kuma ya sa wani ya sauke azuminsa. A nan gurin ne suke tambayan manzo Allah cewa Rasulullahi, kai fa mun ga kana yi. Sai ce.